Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne da muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suke kira da Abba Boss, wanda kuma shine shugaban kamfanin ko rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited, inda muke tattauna akan al'amuran da suka shafi kaji da kiwon su da kuma al'amuran da ya ƙunsa baki ɗaya. Kamar yadda muka fara tun a wancan lokaci, inda muka ce za mu koyar da ko kuma za mu nemi ya ba mu ainihin wato yanayin tsari na kiwon kaji da kuma abubuwan da ake buƙata saboda masu son kiwon na gida, ta yadda abin zai zo musu da sauƙi, musamman ma waɗanda suke shirin farawa ko kuma waɗanda suke ciki, ta yadda za su ƙara gyara al'amuransu, yadda za su ƙara bunƙasa harkokin noman kaji a duk inda suke a faɗin duniya. Kafin mu shiga cikin shirin, ga bakon namu zai sallama da kubin bako ga masu kallon mu.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya ko in ce a watan da ya gabata, shirin mu na baya, mun yi magana akan wato al'amari da ko in ce wani ƙalubale, barazana da take fuskanta musamman ga masu manoma kaji a jihar Kano da Najeriya ma baki ɗaya. A duba ga al'amari ko kuma in ce wani yanayi da aka shiga wanda kusan zan iya cewa kamar ba a taɓa shiga makamancin wannan a faɗin kiwon kaji ba. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, wace nasara aka iya samu dangane da wayar da kan al'umma da kai ta wannan kafa?
Na farko dai ƙungiyarmu ta nan jihar Kano sun zauna da su mutanen wannan kamfanin, kuma an yi yarjejeniya cewa za su ɗan saurara akan abubuwan da suke yi. Amma kuma ka san shi kamar kiwon kaza abu ne mai rai, saboda haka waɗanda suke da su ba za su kama su kashe ba, ko su ce sun fasa, dole sai an ba su lokacin da za su ƙare. Amma kuma mutane da kansu, kamar yadda na muka magana, na ce in ma gwamnati ba ta ɗau mataki ba, mutane za su ɗau mataki, saboda in kai kaya ka kawo kasuwa ba a saya ba, gobe wa za ka kai wa? So mutane sun fara gane cewa kwan da ake kawo musu ajiyayye ne, ba shi da kyau. Suna saya, suna fasawa da kansu, suna ganin ko babu ruwa a ciki ko kuma ya kusan bushewa. Saboda haka da kansu yanzu suna neman kwan da suka san cewa a nan aka yi shi, sabon yi ne, za su fasa su samu biyan buƙata da suke so. So wannan kwan da ake ta gararan ba da shi a gari, a gaskiya cinikinsa ya ragu ƙwarai da gaske. Mu kuma da muke yin namu a nan ɗin, duk daga namun ya fi nasu kuɗi, amma kuma mutane sun gane cewa ya fi lafiya, ya fi kuma gamsar da buƙatar su, saboda haka suna saya.
Ya fi tabbas.
Eh, kasuwar tana dawowa da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, mutane suna ƙara ganewa kuma suna daɗa dawowa suna sayan wanda suka ga ya dace da aljihunsu da kuma lafiyarsu da buƙatarsu. Amma tabbas tabbas cinikin wannan ƙwan ya ragu. Kuma mu kanmu mun gani cewa ƙwanmu da ake barin mu da shi ana ɗan saya ana tafiya da shi.
To, yanzu idan muka koma batu na kiwon kaji.
Yawwa.
Yanzu daga lokacin da aka fara kiwon kaji misali a Najeriya ko kuma abin ya bunƙasa a zuwa yanzu, na san da dai lokacin da za a yi, kamar yadda sha'ani na farkon abu idan ya zo ba kasafai mutane kan karɓe shi hannu bibbiyu a lokaci guda ba. Sai yanzu kuma daga baya da kake maganar cewar akwai matasa da mata da kuma mutane waɗanda suka bar aiki na gwamnati misali, sukan dawo su shiga su rungumi shi wannan noman kaji. Idan muka kiyasta daga lokacin da aka fara kiwon kaji zuwa yau, wace irin nasara aka samu na ganin cewar abun ya ƙara ƙarfafa wanda ya sa har mutane suka ƙara rungumarsa 100% a yanzu?
A gaskiya ban san lokacin da aka fara kiwon kaji a Kano ba. Saboda nan
Na'am.
Ina yaro zan iya tunawa akwai wani ƙwara da yake yi a can da akwai gadan nan, wai Lara, ba wai Lara ake ce, wai Lara hanyar ɗan bata ne. In ka wuce da akwai gada da in ka fita daga gari, daga nan zaka hanyar Zaria.
Na'am.
To wannan ɗan rafin da aka wannan gadar da akwai gidan kaji da a nan. So da muni ina zuwa sakandare Zaria, ina zuwa Barewa College. So za mu ce a ce ai ga gidan kaji, gidan kajin Turawa ne. To mutane suna cewa kwansu ba su da daɗi, haka dai ka san yadda muke da
Farkon shigowar abin da
Yawa. So ana nan ana nan dai tafiya, ana yin ana yi ana yi. Ni lokacin da na shigo 1981 farkonta, a lokacin a gaskiya kazar ma bata kankama ba sosai, mu kaɗan ne muke yi.
Yawwa.
Ni dan lokacin mai kaza 2,000 a Kano, 5,000, ai babban manomi ne.
To kuma kajin ma ba a nan ake kyankyasa ba, daga Holland ake kawo mana su. Za ka zo ka saye su kwabo 45, amma lokacin kwabo 45 daidai yake da dala 1. Saboda haka za ka kiwata su har su kama kwansu ma ba sa wuce naira 3 da kwabo 50. Sannan suka yi kwan kiret ɗin ma naira 4 ne, naira 4 da kwabo 50. To yau ga shi Allah cikin ikon Allah ana tafiya ana tafiya, 2006 sai gashi har muna tura kaji. Mu a Najeriya muke kyankyasa kajinmu, muna sai da su a ƙasashen waje, a ƙasashenmu da suke maƙotanmu na Afirka muna saida musu kaji, muna yin naman na broiler ana aikawa waje. Saboda kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma mutane suka fuskanta cewa shi kwan gargajiyan, kwan zabo da ake yi sai damuna. Ita kuma kazar Hausa daman ba a yi ta don ta kwai a kwashe a ce ba, ana yi ne don a sami 'ya'ya.
Dan ta kyankyashe.
Saboda haka kwai sai ya zama dole ma a ci, saboda ya zama shine abu mafi sauƙi da talaka zai ci ya ji dan maiko maiko, shi ma ya sha ruwa ya ji daɗi. Saboda haka wannan sai ta kawo mana, sai aka zo da kasuwa masu shayi suna fasa, ana dan dafa na kwai, sai ka siyo dan tsiranka ko dan balangon ka, sai a fasa kwai guda biyu a zuba a ciki a toya sai a baka. To wannan ya sa kasuwar mu ta bunƙasa. Kuma lokacin da aka zo aka shigo da harka acaɓa, irin wannan 'yan acaɓa masu baburan nan da aka hana da, to su yawancinsu abincinsu daman su zo a toya musu kwai rusa mun guda huɗu, sai a bashi da burodi a masa wani kwai ya ci ya sha ruwa, shikenan ya kama ya ci aiki. To wannan ya bunƙasa mana cinikin mu da yawa. So lokacin da aka hana su ma mun samu matsala. To kuma shi kwai daga nan ana ɗauka a shiga da shi Nijar, ana ɗauka a tafi da shi Maiduguri, har Central African Republic, Congo, duk kwanmu ake ɗauka a tafi da shi. To masifar Boko Haram kuma sai ta zo ita ma sai ta daƙile mu. To amma cikin ikon Allah abubuwa sun daidaita yanzu, mutane da kansu suke ɗauka suna tafiya da shi inda suke so su tafi, ba za su faɗa maka ba, amma in suka ɗauka za ka ga wani fita zai da kayansa, wani tun a gonarka zai fara naɗe shi, kasan naɗin na tafiyar nesa ne. Su haka sai ce alhamdulillah yanzu mutane sun farga cewa dai kwai kwai ne. In ka toya shi ka sa masa albasa da gishiri shine dai kwan, za ka ci kayanka ka ji daɗi. So suna saya shine har abun ya kai kowa ya zo zai shiga kwai. A da ba a saya yadda masu yawan kaji suka yi yawa, ai da ma kwan sai dai a zubar. Amma ka ga mutane har yanzu har ba wasansu ake har gobe.
Na'am. To idan muka ɗauki yanayi na farko-farko, misali kamar lokacin da kake magana cewar mai kiwon kaza 2000, 1000 a Kano babban manomi ne. Wani hanyoyi kuka bi wajen ganin kun fahimtar da al'umma ko kuma wayar da kansu na ganin cewar sun fahimta cewar wannan kwan ba shi da illa duk da cewar na Turawa ne?
Ai ba damun ba illa ba ce ake cewa ake ba shi da daɗi.
Ba shi da daɗi.
Yawwa. To shi kuma ai kamar kaza ce da ake cewa kaza gidan gona naman ta ba shi da daɗi. Na ta Hausa ta fi daɗi. Saboda ai ba wani abu ba ne. Kawai wannan ba wani taimako na abinci ko waɗansu ƙwayoyin magani ko waɗansu nau'in abubuwa da za su taimaka musu su yi kwan. Kawai suna yi ne yadda Allah ya halicce su, za su ci abincinsu lokacin su yayi su yi kwai, ta yi kwanta guda 10 sai a kwashe. To kuma sai ta sake ɗauka wani lokaci za ta yi sakulu. Wannan kuma an zo an ware nau'in halittarsu, an gyara su yadda idan suka fara kwai za ta yi maka kwai aƙalla 350 kafin ta daina maka kwai.
Duk guda ɗaya.
Duk kaza guda ɗaya za ta yi maka aƙalla kwai 350 in dai ka yi abubuwan da ya kamata ka yi. A cikin shekara ɗaya, shekara ɗaya da wata uku za ta yi maka kwan 350. To ka gama cin gajiyarta, sai kuma ka san yadda za ka da ita, ko ka sayar ko ka raba kyauta, ya rage naka. Amma yawancin mutane jira ake sallah ta zo sai a yanka sai a hidima da su. Kuma yanzu kowace mace ma ko wani gidan gonan ne ko na zaɓen ne, in bata iya dafa maka ba za ka ji daɗin sa ba. Saboda haka yanzu mata sun riga sun gane su ne sirrin, sun san yadda za su yi su dafa. Mai indomi mai shayi a waje ya san yadda zai dafa maka ka ji daɗi. Ba abin da ba sa sawa a ciki dan dai a samu ɗanɗano. To kuma yanzu yunwa ta sa ba ruwanka da wani daɗi da rashin daɗi, so kada ake ciki ya cika. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Abokin Tafiya inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, wanda shine shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited, wanda a halin yanzu akwai kajin nan ko sun ƙare?
Akwai kaji.
To akwai kaji.
Kaji ba za su ƙare ba.
'Yan makonni 14 nan,
15. Ba su kai 14 ba dai, yanzu a sati na 8 ake.
Yawwa, to suna gab da shiga.
muna nan muna ƙoƙarin Insha Allahu Nan da zuwa ƙarshen watan 10 za su nuna. Saboda haka duk mai buƙata sai
Duk mai buƙata daga makonni 14, 15 da 16, insha Allah mutum da yana siya ba tare da daɗewa ba za su fara yi masa kwai. Kuma akwai taimako na musamman na yadda za a ɗan ƙara wato wayar da kan mutane, musamman masu siyan, na yadda za su ci gajiyar abun 100%. A bari mu ɗan karɓi saƙon talla, har gonan ma za mu ɗan shiga sai mu dawo.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To a kafin mu je ga ɓangare na talla, muna batu akan wato lokaci na farko-farkon shigowar, ko kuma in ce lokacin da aka fara noman kaji farko-farkonsa a jihar Kano da kuma wa'insu yankunan ko wa'insu garuruwan arewa. Idan muka ɗauki yanayi na kaza, akwai yanayi musamman lokacin da muke tunkara a yanzu, lokacin sanyi. Lokaci ne da kusan tsuntsaye kan shiga wani yanayi, waɗansu ma sai ka iya gani ko sun bar kiwon ko kuma me yake kawo haka, irin kajin ko su kasance ba a samun dai biyan buƙata daga ɓangaren su, musamman a wannan yanayi na sanyi.
Shi wannan abu mutane ne suka ƙirƙira suka sa a cikin zuciyarsu cewa kaza ba ta son sanyi. Kaza gidan gona ba abin da take so irin sanyi.
Kuma?
Sanyi da damuna shine lokacin da zaka ci gajiyarta sosai. In zafi ya zo hankalinka zai tashi saboda zaka yi asara saboda zafi ya musu yawa. Abin da yake kawowa su, kasan in ka aje kaza guda ɗaya ba za ka samu wata matsala ba, amma in ka aje kaji da yawa dole wata za ta harbi wata, wata za ta tafi wani yawo, wani tsuntsu ya kashi wanda ba da cuta a jiki ta ciyo, in ta zo sai ta harba, ko wata kyanwa ta je ta kamo wani bera, shi kuma ya je ya zubo. Duk da haka ƙwayoyin cuta sai su yaɗu, su yaɗu, su yaɗu, su yaɗu. Saboda haka da akwai cututtuka Da mu idan muka sai kaji, muna musu allura ta rigakafi.
Na'am, tun a farko.
Tun farko, ai ba ma tun farko bane. Daga lokacin da ka saye ta, akwai jadawali na kiwo na allurai da za ka yi mata lokaci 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 ka za ka yi mata wannan allura. Akwai cututtuka guda biyu da suka fi addaban mu a nan. Ɗaya ita ce ake kira gamboro. Ita ake cewa fakat. Ita in ta shiga garke, in kajinka 100 ne, sai ka yi asarar 70. To akwai kuma bayan fakat ɗaya kuma ita ce wacce take kamar za a ce maka kaza tana iska. Ba iska ba ce, ciwo ne. To ita wannan da turanci ana kiranta Newcastle disease. To ita kuma ina jin ana ce mata bingir. Bingir ita ce ta riƙa bingir ta yawa. To waɗannan mugayen cututtuka ne. Saboda haka da zarar da ka sai ɗan tsako, tun daga inda aka kyankyasa shi ma ake fara zuba, ake fashi maganin bingir, a feffesa masa allura. Ba wai kama shi za a yi masa ba, za a feffesa masa. To kuma da akwai wacce za a yi masa a wuya. Waɗansu matan suna cikin kwai kafin a kyankyasa. Idan kwan ya kusa kyankyasa, kamar kasan kwai yana fara kyankyasa bayan kwana 18. To idan kamar ya kai kwana 17, 18 ɗin, sai a zo duk sai a bi shi ana cika ana musu allura cikin suna cikin kwan ba su fito ba. A gane sun aka kyankyasa su sun zo sun fito da rigakafi.
Ba su da matsalar ba sa buƙatar wannan.
Yawa. Amma in suka zo wannan kuma da akwai rigakafin da suke gada daga wurin iyayensu waɗanda su kajin da suka yi kwan. Dan su ma ana ba su maganin, saboda kaga idan suka haifa wannan maganin yana biyo 'yan tsakin ya biyo, amma baya daɗewa.
haka Na'am. Shi yasa ake kare musu.
Yawwa, idan ta zo wurinka kuma sai a ce bayan kwana 7 ka ba ta allurar bingir, bayan kwana 14 ka ba ta allurar fakat, haka kuma ka sake maimaita bayan lokaci kaza, ka sake maimaita bayan lokaci kaza. To da akwai cututtuka da yawa da yawa da haka ake musu wannan alluran. So shine sai ka zauna lafiya. Yawwa, idan ka ci sa'a. Idan baka sa'a ba za ka yi rigakafin, saboda ita kanta allurar baka san yadda aka yi ta zo wurinka ba. A kankara ake son ta zo, ba a son ta fita ta shiga zafi, saboda to wanda ya kawo ya sayar maka baka san yadda ya zo da ita ba. Saboda in ka saya duk dai akwai kasada. In ba wani mai tsoron Allah bane ko kuma wanda ya damu da cewa in ka sayi allura mara kyau a wurinsa ba za ka dawo ba, sai ka ga bai yi ɗauki matakan da zai tsare wannan allurar ba daga lalacewa.
Zai gyara
So idan ka zo ka yi sai ka ga cewa baka samu biyan buƙata ba, amma a yawancin lokuta ana samun biyan buƙata. To in kana yin wannan sai ka zauna lafiya. Ko sanyin ne ya taho, sanyi abin da yake kawo shi yana zuwa da ƙura. Ƙura tana toshe hancin kaza, ba irin nan bane. Ƙura in ta shiga tana toshe musu hancinsu.
Ba sa iya numfashi.
Yawwa, so kuma Yawwa, a'a, ba wannan ba ita bace murar kaji.
Shine ake cewa murar kaji kenan.
Yawwa, wannan ita ce wannan bingir ɗin da nake faɗa maka. Idan ta zo zaka ga kaza tana koren kashi, ta saki fuka-fukinta, ta yi haka dai ba ta da Yawwa.
Kana ganin ba ƙwari a jikinta.
To idan ka siyo su a kasuwa ka zo baka yanka ba ka aje su da kwana, sai ka ga da safe kayi mushi. To ba wani abu ne, wannan Newcastle disease ce. Abinda kuma ake yi, da akwai allura wacce a nan Najeriya muka kirkiro kayanmu. Tana nan a nan Jos ake abom. To in ka saye ta guda ɗaya mai wacce za ta yi wa kaza 50, naira ko 200 ce. To idan ka siyo ka da akwai ruwa da za ake ɗauka wannan kamar wanda ake sawa mutane ɗin nan. In ka ja ɗan sirinji ɗaya ka zuba a ciki ka mixing. To kowace kaza ka kama, in kana kiwon kajin Hausa, kowace kaza sai ka kama ta, sai ka ɗiga mata ɗigo ɗaya a idanta. Sai ka sake ta. Wannan sai ka ɗiga maka ido ɗaya sai ka sake ta. In tattabaru ne ka zuba musu a inda suke shan ruwa sai su sha. In ma zabi ne su ma ka zuba ka buɗe su da safe.
Wato rigakafin har na Hausa.
Ai duk wani tsuntsu, duk wani tsuntsu cuta ce ta tsuntsaye. Kuma duk wanda ta kama, ko daga jimuna ce, in ta kama ta sai ta mutu, in dai ba rigakafin ka mata ba. Saboda za ta hana ta numfashi. Duk mai ran da baya numfashi ku kasan ai ƙarshen sa ya tafi ko? Yawwa. Shine saboda haka in dai kayo ka ɗauki wannan matakin, cikin ikon Allah kuma sai kaga an samu sauƙi. Na gwada da akwai lokacin da ita wannan cutar Newcastle ta dame ni a gonata. To sai na ce to me yafi ai kamata ya zaga ƙauyen nan in rage nau'in ƙwayoyin cutar da suke yawo a cikin wannan area. So sai na siyo, Ba iya gona ta ba, a shi kansa zagayen.
Ba iya gonar ba. A shi kansa.
Ai daga environment ɗin yake shigowa gona ta. Ko na yi ni a gona ta,
Zai iya ƙara shigowa.
Kuma waɗanda suke kawo allurar sai kaga cewa wani lokaci ta ƙasan waje ce. So nau'in cutar ba irin namu bane. So sai na siyo wannan allura ta bam.
Da yake ita ta 'yar ƙasa ce, cutar ƙasa aka ɗauka aka yi ta. So sai na zo sai na sa dagaci na ce a yi kuwa da Allah za a yi wa kajin mutane allura su kawo. So sai na sa yara na, sai aka ɗauko kajin nan, sai a zo, in ka zo sai a zo unguwa, sai a tsaya, kowa sai ya ruga ya kamo kajinsa, ɗiɗɗiga ɗiɗɗiga ɗiɗɗiga. Wallahi shekarar sai suka samu sauƙi.
Na'am, saboda ba za su yi yawo ba, cutar ba za ta yi yawo ba.
Cutar ba za ta yawo ba, kuma an musu rigakafin. Saboda haka wannan koren kashin bana dai wannan shekarar dai Allah ya yaye musu shi. To kuma ina jin waɗansu sun fahimta ma suna zuwa su saya da kansu.
Eh, su ma suna yi saboda kare.
To shine, saboda haka ita kaza daman yadda ma aka halitto ta, yadda aka yi ta ta gidan gona, kuma duk wata dabba da zaka, duk wani tsuntsu ko dabba da zaka tara su da yawa, dole sai ka musu rigakafi. Saboda idan baka rigakafi ba, wata cuta ɗan ƙarama za ta shigo, duk sai ta baibaye maka su. Sai wannan ya harbi wannan, ko akuya ce, da akwai ciwo da awaki, da akwai ciwon da suke a bakin su, zaka ya kuraje, ya yi daba daba, ba sa iya cin abinci. To idan baka kama ta kayi mata magani ba, ta kusa da ita za ta harbu. To duk ba za ta ci abinci ba, ta sha ruwa ba, kaga mutuwa kenan a wurin dabba ko a wurin mutum ne, ba abinci ba ruwa ba ƙarfin jiki, so sai a lalace.
Da haka da haka duk kowace sai ta iya. To a wato mataki na ƙarshe a wannan shiri, yanayi na sanyi yanayi ne da ɗan adam ma mutum kan ji yanayinsa wani lokacin ya ƙaru, wani lokacin ya ragu. Shin shi wannan sanyi baya iya yi wa kajin yawa ne, ko kuwa a'a, yana yi musu yawa? Akwai wata hanya da ake bi wajen saisaita shi?
Kaza ɗan tsako da ba shi da gashi, shi sanyi yake wa illa. Saboda haka idan ka kawo shi kafin ya gashi, sai ka rurrufe ɗaki, har ma wuta muke sa musu. Amma idan kaza ta riga ta kammala gashinta, sanyi fa ba abin da zai mata.
Duk yawansa.
Ina son dai idan ka kama kaza ka sa hannunka a cikin gashin, zaka ji ɗumin da zaka ji.
Duk sanyi.
Duk sanyi ma ita in ka sa hannunka a cikin gashinta zaka ji ɗumi. In sanyi ya yi mata bala'i, za ta ga ta ɗaga fiffikinta ta sa kanta a ciki. Saboda ta san akwai ɗumi a nan. Yawwa. To amma ita sanyi a gaskiya, sanyin da zai addabi kaza har ka ga ta same ta ba irin namu ba ne. Sai dai sanyi irin na Turai. Amma mu nan namu a gaskiya kawai ita shar. Za ka ga, ka lura, bari in baka wata, ka lura in sanyi ya zo, za ka ga kwan kaza gidan gona ya fi kyau, ya fi girma, ya fi ja.
Na'am.
Saboda a lokacin hankalinta a kwance yake.
Tana samun isasshiyar lafiya.
Ba ta fidda zafi daga jikinta. So za ta zauna ta ci abinci ta das, kuma kwanta zai fito lami lafiya. To amma da zafi za ka ga zafi ya dame ta, tana haki duk ko yaushe. So ruwa take son ta sha. Ruwa so za ka ga kwan a ida ba shi da kyau. In ka fasa shi ma za ka ga da in ka ɗauke shi ka fasa shi ma za ka ga ruwan ya yi yawa a ciki. Yawwa, kashinta za ka ga da ruwa da yawa a ciki.
Eh, saboda ta sha ruwa da yawa saboda zafi.
Yawwa, ba za a yi maka kwan da yawa ba, ba za a ci maka abincin da yawa ba.
Ba kuma lallai ƙila ya girman ba.
Haka dai, Gashi nan dai sai dai ka lallaba dai a wuce lafiya. Amma ba wai yadda ake so ake samu ba.
To, a duba ga lokaci, ban san da me za ka karkare mana a wannan shiri na wannan rana ba. Ban san ko akwai wani ci gaba da kan iya samu musamman a wannan wato sana'a ta noman kaji a wannan lokaci. Ban san ko akwai wani ci gaba da aka samu ba. Me za ka karkare a kai?
Tabbas Tabbas akwai ci gaba.
Na'am.
Ka san daman mu anan muna da kaji wanda aka yi su dan kwai, muna da kaji wanda aka yi su dan nama.
Na'am.
To da akwai wani kamfani da ya kirkiro waɗansu kaji da ake kira maja.
Na'am.
Da Hausa haka mutane suke ce musu maja.
Na'am.
To buƙatar su har ta kai ana zuwa a yi jabu a kawo mutane a sayar. To su kamfanin ba don haka suka yi ba. Sun yi su ne don a taimakawa mutanen karkara su samu nau'in protein a cikin abincinsu.
Na'am.
Su waɗannan ba ana ajiye su bane don su yi kwai kurin. A'a, kaji ne wanda suna da saurin girma.
Na'am.
Kuma idan mu manoma muka, idan aka sami inda aka reni kamar guda 10,000 haka, to ana sayarwa jama'a ashirin ashirin, ba a san wuce ashirin ashirin, sai a ba da maza guda 10, mata guda 10.
Na'am.
Ina jin kuɗin ko naira 900 tara ne.
Na'am.
To a lokacin da suka yi sati 5 an musu alluran da ya kamata a yi musu, so sai a baka su, sai ka tafi da su. To cikin sati, wata 2, wata 3, zaka ga cewa zakarin sun zama manya-manya. So in kana so ka dan yanka kai ma a gidanka a ji dan abun nan a cikin miyarka, sai ka yanka wani kuma sai ka sai da waɗansu.
Na'am.
Don suna kaiwa nauyin kilo 2.5 har zuwa kilo 3.
Na'am. Su kajin.
To kaga yayi kajin.
Saboda su kuma matan suna yin kwai, amma ba kamar kwai irin na gidan gona ba.
Eh.
Amma za su yi maka kwai, kamar in kana da kaza 10 za ka samu kwai biyar shida a rana.
Eh.
To kaga me kamata?
Kuma za ka siyar, za ka iya tara ka siyar.
In kana so ma ka cinye ka sa a gaban ka kai amma in kana neman kuɗi kaga yawa.
Wannan riba ce, riba ce ga wanda.
Kuma su daɗin su shine ba sai ka wai sai wani abinci ka ba su ba.
Na'am.
Idan ka samu abinci zaka ba su, faɗi alhamdi, saboda duk abin da ka inganta shi ma zai tashi a ingance. In ka ba su abinci mai gina jiki, zaka ga alherinsa.
Na'am. Na'am.
Ko kaza ce tamu ta gargajiyar, in ka ba su zaka gani.
Na'am.
Amma su waɗannan ɗin su ma za su iya yin yadda kajinmu suke yi.
Na'am. Kusan wato yanayi ne na kazar Turawa kuma yanayi ne na kazar Hausa. Ta ɗauki kowane nau'i.
Yawa, so tana ɗan jure wahala kuma tana da amfanin wa'ancan.
Eh.
So za su yi maka kwai ka sayar ko ka ci.
Eh. Na'am. Na'am.
Kuma ga su nan dai, kuma za ka sami iri wanda za su canza nau'in kajin naka na gida su fi na da girma kuma su fi na da yin kwai.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
So alheri ne wanda ya zo mana, kuma ni ina kyautata san
Na'am. To ban sani ba ko kai ma za ka iya san hanyar da za a samu yadda mutane za su iya samu ko daga ɓangaren ka.
a'a, ai a yanzu su sun zo ma kamfanin suka same ni, na ce su kawo min 10,000.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ran Juma'a mai zuwa in Allah ya kai mu za a kawo min 10,000.
Na'am.
Ni kuma zan kiwata su zuwa sati 5.
Na'am.
To insha Allah kuma zan ƙoƙari in ga cewa na tuttura an sassaya.
Eh. To ga mai dai buƙata kawai zai iya tuntuɓar ka.
A'a, zan ba da za a akwai lamba da za a mu ba ku in za ku sa a talla ku sai mu da akwai lamba ta ɗana Abubakar, shine na sa in charge.
Na'am. Na'am.
Shi yake yanzu ma yana can yana ta sabgar gyara inda za a zuba su.
Na'am.
To kuma shi nake so da ya handle wannan abubuwan.
Eh. Eh, ya handle ɗin abun. To ba komai insha.
Amma insha Allahu maja suna nan, kuma waɗannan maja ɗin ba na jabu ba ne.
Na'am.
Daga kamfanin da yake kawo su, saboda mun ga mutane suna da buƙata kuma ana kawo musu jabu ana saida musu da tsada.
Na'am. Mm. Mm.
Shi yasa na ɗauki wannan zan yi ba dan wani dan ni ba inda zan zuba su inda nake zuba kajina ne da nake sayarwa masu yin kwai.
Eh. Eh.
Saboda kaga za a rage mun wani abu, amma dai ni ina son su watsa a cikin jihar Kano.
Na'am.
Wani abu mamaki, ka gane idan yanzu sai a saya a tafi da su Nijar, mu ba mu saya ba, kuma dan mu aka yi.
Na'am. Mm. A. To.
Yanzu da akwai waɗanda suke zuwa daga Nijar su saye su, su a sati biyu ma suke saya sai su tafi da su Nijar, saboda kajin suna da saurin girma.
Eh. Ah. Eh.
Ni kaina ina sayan su in zuba, na taɓa baka irin su, ina sayan su in zuba su saboda in yanka a gidana in ci.
Eh. Eh. Eh.
To zaka ji naman su ba irin na tsohuwar mai kwai ba, ba kuma irin na broiler ba.
Eh, ba kuma irin na gurin.
Eh, shi kalar sa ma zaka ga daban ne, kuma ɗanɗanon ma a baki daban ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
So su ake cewa maja, a turanci suna kiransu noilers.
Na'am. Na'am.
Noiler ita ce wannan kazar. To insha Allah kuma za mu karɓi 10,000, kuma in kai lissafi daga ran Juma'a ko in sati 2 kake so kamar yadda 'yan Nijar suke fa lillahi hamdi, in 5 ɗin kake so mu za mu kai su 5 ɗin, sai ka zo ka ɗiba kawai ka ce kai ma ka zuba a gidanka kai ta kallo.
Na'am. Eh. Na'am. To masu kallon mu ga lambar nan a ƙasa, ga mai buƙata zai iya kiran lambar, ga ta nan a ƙasa mun rubuta.
Eh, kana ta hidima. Eh, bari ma a dubo ta, sai in dubo ta ma sai in baku yanzu nan ma kuwa. A ɗan saurara mun Malam Abubakar, sai in dubo lambar nan in ba su.
To. To shi kenan, gashi ma za ku ji lambar daga bakinsa kai tsaye.
Eh, ba eh, insha Allah, insha Allah.
To kafin ya binciko lambar, kamar yadda kuke kallo shirin Abokin Tafiya kenan inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, wanda mutane ke kira dai da Abba Boss ɗin, shine kuma shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited. Kar ku ji mun ce gidajen gona, ba ɗaya ba ne gidan gona, amma sunan ne ɗaya.
Allah gafarta mana.
To gashi ina jin ya shirya zai ba da.
To ga lambar ma ta samu.
Na'am.
Eh, 080 345 91190.
To.
Zan maimaita.
Yawwa.
080 345 91190.
Na'am.
A turance 080 3459 1190.
To.
Wanda yake da wannan lamba Abubakar ne.
Na'am. Zai tuntuɓe shi akan wancan batu na kaji na maja.
Sai a tuntuɓe shi akan wannan lamba, eh, na maja.
Na'am.
Can za ka samu maja kai ma sai kai maja.
To amma shirin namu fa, wato yan jihar Kano na kallo, yan wasu jihohin, yan wasu ƙasashen duk na iya kallo. In jihar Kano ne ko har waƴansu jihohin za su iya tuntuɓa.
Ito ai kasuwa ba ta da gefe.
Na'am.
A dai jihar Kano muke, kuma Burinmu shine mu yaɗa wayannan kajin su gamsu jihar Kano.
Na'am.
To amma in wani ya zo ya ce shi ma ɗan uwanmu ne, ai ba za mu isa da masa ba.
To masu kallon mu, kuna ji, ko a wace jiha kake kana da damar da zaka iya tuntuɓa.
Yawwa, akwai maja za mu yi, eh.
Sai a
Amma ka san tunda anan abin yake, dole 'yan nan za su fi gajiya saboda su ne a nan kuma Sun fi kusa, yawwa.
Sun fi kusa.
So wanda zai zo sai yayi wata takakka, kuma ɗaukar kaza guda 20 ka tafi da ita Yola, kaga yawan jidali ne. Yawwa.
Amma dai in kuka zo ba za ki siya muku
In ka sa kanka, ba wanda zai ce maka dan.
Yawwa.
Magana ta gaskiya.
To masu kallon mu, duba ga lokaci a nan shirin ya zo ƙarshe, amma kafin na yi sallama da ku, babban bako, sai kai sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba yadda za mu ɗora dai da wannan shirin mai albarka.
Mun ɗauki kashi uku, mun ɗauki hiranmu uku kenan muna magana akan abin da ya damu masu kiwon kaji. To kuma wannan gashi mun yi taɓa kiɗi taɓa karatu, mun ɗan taɓo can, mun ɗan taɓo nan. To in Allah ya kai mu gaba kuma, abin da muke so shine mu fara tsara mutane yadda za su inda za su abin da za su tanada, wuraren da za su aje kaji, da kuma yadda za su gyara su kafin su karɓi kaji, da kuma hidimomin da za su yi wa 'yan tsaki idan suka karɓe su don su samu galaba akan abin da suke son su yi. Yes, cikin ikon Allah kuma in muka sake zama muna da rai da lafiya, za mu taɓa nan area ɗin.
To Allah ya kai mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ba mu sa'a.
Maganar kaji da ake yi na wato kajin da aka 'yan makonni 14, 15 da 16 nan masu kwai, a mutum zai iya tuntuɓa tun da wuri saboda kar su ƙare. Ko?
Gaskiya an an fara ba mu kuɗi.
Yawwa, akwai lamba To 08034082006, 08034082006. Kar ku manta, wannan maganar ta kaji ce masu kwai wanda za a siyar muku daga makonni 14, 15 da kuma 16. Sai ku tuntuɓa domin a tanadar muku, wayansu ma za su iya aje kuɗinsu ta yadda dai za a aje musu kai ya ƙare. A madadin shi babban bako da ya sallama da ku a ta wannan shiri mai albarka, wato Abokin Tafiya, sai wanda ya kula da hoto, wanda ya ɗaukar mana hoto, Ahmad Haisan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shiri na gaba.